Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba ki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Shi Nake So, kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Haka Falak ta kai sati 2 tana hauka. Daga wannan ƙauyen ta shiga wancan ƙauyen. Ga ƙaton ciki, ga hauka, ga yarinta. Kowa ya ganta sai ya zubar da ƙwalla. A gida Kano kuwa neman Falak aka yi sama da ƙasa aka rasa. Tini hankalin kowa ya tashi. Abu kamar wasa sai gashi ya zama gaskiya. Domin kuwa bayan Falak ta fice a gidan, ko da Inna Falmata ta fito bata ganta ba, sai ta ɗauka ta je wajen iyayenta ne ɗaukan wani abun. Domin akwai wani magani wanda take so ta bata idan ta fito a wanka. Ko da Inna Falmata ta ji shiru, don haka sai dai bayan Falak sashin Inna Salamatu. Ni da samu Inna Salamatu tana aikace aikacenta. Tambayar da ta yi, ina Falak? Inna Salamatu ta ce mata, ba tana sashin ki ba? A'a, ta fita a sashina. Domin kuwa ina wanka ta fita, kuma akwai magani wanda na karɓo mata na zaƙi ne wanda za ta fara shan shi. To, kila tana ɗakin ta kenan. To shi kenan, bari na duba ta. Nufar ɗakin Falak Inna Falmata ta yi da sallamarta har sau uku ta ji shiru. Don haka ta shiga cikin ɗakin. Amma Falak ba ta ciki. Bayi ta duba, nan ma ba Falak. Fitowa ta yi ta duba ɗakin Inna Salamatu, nan ma ba Falak. Abu fa kamar wasa, duk suka duba sashin amma ba Falak. Don haka suka aika a duba gurin Baba Malam ko tana can, nan ma ba ta nan. Abu fa kamar wasa suka nemi Falak suka rasa ta. Domin kuwa kaf gidan an duba ba ta gidan. Duk da kuwa ba ta zuwa sashin kowa a gidan, daga na Inna Falmata sai na Baba Malam. Sosai hankalin Inna Falmata ya tashi, ta fara bin makota tana tambayan ko Falak tana can. Amma me, ba Falak ba alamunta. Haka Inna Falmata ta zagaye anguwan nan kaf, amma babu Falak. Don haka sai hankalinta ya ƙara tashi. Ta kira Baba Lirwanu ta sanar masa ba a ga Falak ba. Ai kuwa ba ɓata lokaci, Baba Lirwanu ya dawo gida shi da Baba Yusufu. Su ma suka ƙara dubawa, amma babu Falak. A haka har aka yi kwana 2 ba Falak ba labarinta. Gidajen 'yan uwa kuwa tuni kaf an zagaya amma ba ta nan. Nan fa hankalin kowa ya tashi a gidan, domin kuwa har gidan TV Baba Yusufu ya kai cigiyar Falak a ofishin 'yan sanda, amma babu labari. Ba malam kuwa ko da ya ji bata nan, tuni shi ma hankalinsa ya tashi. Nan yasa aka fara addu'a, shi ma yana istihara a kanta. Amma al'amarin akwai tsananin ruɗani a cikinsa. Da haka Baba Malam ya duƙufa sosai, yana addu'a Allah ya dawo da Falak gida. Inna Falmata kuwa da Inna Hansai kullum kukan batan Falak suke yi, ga tsohon ciki a jikinta. Baba Lirwanu kuwa cewa yayi, wallahi ba zai yadda ba, sai dai idan Saifu ne ya sace masa yarinya. Saboda haka sai ya yi shari'a da Saifu, kuma babu shi, babu Saifu. Tunda har ya iya buɗe bakinsa ya saki Falak, sannan ya biyo hanya ya ɗauke ta. Baban Tari ne ya ce, haba ya Lirwanu, ka tuna faɗa na Saifu ya saki Falak, ta ya kake tunanin zai ɗauke ta tunda babu aure a tsakaninsu? Nan dai Baba Lirwanu ya yi ta faɗa akan shi fa bai yadda ba, dole zai je Lagos ya fuskanci Saifu akan sace masa Falak da ya yi. Baba Hashim kuwa ya je sanar da Baba Malam. Nan Baba Malam ya tara su dukkansu daga mazan har matan har da su Umma Safiya. Domin kuwa tunda Falak ta ɓata kullum sai sun zo gidan. Inda bayan sun buɗe taron da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Baba Malam ya kalli Baba Lirwanu ya ce, Lirwan, me yasa kake tunanin Saifuddini ne ya sace Falak? Gyaran murya Baba Lirwanu ya ce, to Baba Malam, idan ba shi bane ba waye ne? Ya san yana son ta ya sake ta? Shine yanzu ya biyo dare ya sace min yarinya? Tabbas ba zan yadda ba. Don haka gobe-goben nan zan tashi zuwa garin Lagos domin Saifuddini ya fito min da ‘yata Falak, don ba zan taɓa yadda ba wallahi. Kallon su Baba Malam yayi sannan ya ce, kwantar da hankalinka Lirwanu, Falak za ta dawo gida, amma gaskiya babu rana. Kawai dai mu dage mu duƙufa akan addu'a Allah ya dawo da ita gida lafiya. Domin kuwa akwai al'amari mai girma wanda ke bibiyar rayuwar Falak, amma insha Allahu in dai muka dage da addu'a komai zai zo da sauƙi. Shi Saifu da kake zargin sa ya ɗauke ta, ai a yanzu ma ya manta da wata Falak a duniya. Domin kuwa akwai shaidanu wanda suka shiga tsakanin Falak da Saifu suka yi nasarar raba auren su, sannan suka raba su da kowa nasu. Saboda haka Saifu da Falak addu'a mu kawai suke buƙata. Saboda haka Kowa ya tashi ya ci gaba da addu'a, kuma insha Allahu dukkan su za su dawo gida. Haka nan kowa ya watse yana kisima wani abu a cikin ransa. Dama shi Baba Lurwano ya kasance mutum ne mai zafin rai, don haka cikin ƙunar rai ya nufi sashin Inna Hansai. Ai kuwa ya same ta a baranda, ita da Inna Hinde suna zaune suna hira har da tafawa. Suna ganin sa suka miƙe tsaye. Wani mugun kallo Baba Lurwano ya yi wa Inna Hansai, cikin ɓacin rai ya ce, "Baƙar makira, ko kafara ba zan yi ba, akwai saka hannunki a cikin ɓatan Falak, amma babu komai. Ɗan da kika haifa ma kin nisanta shi da kowa nasa bille wani, saboda ke ƙwaƙwalwanki ƙwaƙwalwan kwaɗo ce. To bara ki ji, duk abin da ya samu ‘'yata Falak ki rubuta ki ajiye sai kin biya, domin kuwa sakamakon ku yana nan zuwa. Sai ku kuma ki je can ki ƙarata da shi, na bar miki shi. Mutumin da ya masa silan arziki ma kika cutar da shi saboda son zuciyanki, billantana ne da baki ɗauke ni a bakin komai ba. Saboda haka ki je ke da Allah. Allah ya isa tsakanina da ke, ko muddin wani abu ya samu jikata ko ‘'yata, wallahi Hansai sai kin biya, domin ba zan taɓa ƙyale ki ba, sai na ɗaure ki har sai igiya yayi saura." A fusace Baba Lurwano ya fice ya bar sashin, inda ya bar su suna raba idanuwa. Cikin huci Inna Hindi ta ce, "Yaya Hansai, zama fa bai gan mu ba, dole ne mu koma gidan malamin nan ya rufe mana bakin kowa akan batan Falak. Idan ba haka ba, tabbas asirinmu yana dab da tonuwa. Domin kuwa Lurwano da ba malam ba su taɓa saka mana ido su ƙyale mu ba." "Eh, haka ne Hinde, amma ni ma fa lamarin Sefu yana damuna, domin kuwa ko ni baya kira bar na ji halin da yake ciki." "To amma in banda abin yaya Hansai, ai Hausawa sun ce idan ka ji shiru to lafiya ne, ai lafiya ne take ɓuya. Don haka ki kwantar da hankalinki, tunda Sadiya tana yago mana wani abun duk da babu yawa." Haka Inna Hinde ta nainayi Inna Hansai da kalamai akan ɗan nata Sefu. Washe gari kuwa suka koma gidan bokan nasu akan a rufe bakin kowa, kar wanda ya sake tambayan Falak har iyayenta. Hakan ce kuwa ta faru, domin kuwa tun daga ranan ba wanda ya ƙara maganan Falak har iyayenta. Iyayen nata kuwa kukan zuciya kawai suke yi sai kuma addu'a. Shi ma baba malam yanzu ba shi da lafiya domin baya iya tashi, komai a kwance yake yin sa. Hankalin su baba Muntari duk ya tashi akan rashin lafiyar nasa. Gashi ya ki yadda a kai shi asibiti. Falak kuwa tafiya take a cikin daji, ga katon ciki kamar zai faɗo ƙasa. Tafiya kawai take yi, ƙafafunta ko takalmi babu, duk sun tsatsage saboda ƙayoyi wanda take takawa. Haka nan ta yi ta tafiya abinta har ta fito bakin titi ba tare ta kula ba ta hau kan babban titin. Ai kuwa wata bakar mota ta taho a guje. Ta so ta kauce amma ina, hakan bai yiwu ba sai da mai motar nan ya banke ta. A matuƙar ruɗe mai tuƙin motar ya fito, mata guda biyu suna biye da shi a baya. Wa zan gani? David ne mutumin da yake tuƙa motar. Cikin ruɗani ya yi kan yarinya, cikin harshen Turanci ya ce, "Momi, mahaukaciya ce na buge. Na buge ta ya za mu yi, ga kuma ƙaton ciki a gabanta." Da sauri mom ta zo ta duba yarinyar wacce take kwance akan titi, ga jini yana bin kafanta. Ita ma Fatlisha da sauri ta matso, ta leƙo ta duba yarinya, kawai sai ta sa kuka wiwi. Momi kuwa cikin tsawa ta ce, "Maza san ɗauke ta mu koma cikin Abuja mu kai ta asibiti mai kyau." David kuwa nan da ɗaya hannun suit ɗinsa yayi wanda yake jikinsa. Cicciɓan Falak yayi wanda ya buge ta da mota ya saka ta a bayan kujera ya kwantar da ita a baya. Su ma su Momi suka shiga. A guje David ya ja motan suka yi ribas suka koma cikin garin Abuja. Dama Mom da Fatlisha ziyara suka kawo David Abuja. Dama Mom tana yin wani gini na babban coci wanda yake ƙarshen garin Abuja idan zaka fita. Idan kuma zaka shigo shine guri na farko idan ka shigo. To shine suka zo dubawa su ga yadda ginin yake tafiya, domin idan an kammala ginin gurin za a yi shagalin bikin David ne da Fatlisha a gurin. Wani asibiti mai zaman kansa a cikin garin Abuja, David ya nufa da su. Inda suna zuwa ba ɓata lokaci suka karɓe ta, suka tafi maternity room da ita. Ba ɓata lokaci babban likitan ya zo, ya shige su Mami da David a tsaye a bakin gurin. Can kuma daktan ya fito da saurinsa ya nufi ofis ɗinsa. Ya fito hannunsa riƙe da takarda da biro. Kallon sa yayi sama da ƙasa, sannan ya gane David. Don haka ya ce masa, "Barista David Adewale, yarinyar da kuka kawo fa ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole sai dai a mata CS a cire abin da yake cikinta. Kuma ga dukkan alamu mahaukaciya ce." Nan David ya sanar da shi, shi ma bai san wace ce ba, buge ta da mota. Ai kuwa likitan ya ce masa ya saka hannu a yi mata aiki. Haka David ya saka hannunsa aka yi wa Falak aiki, aka ciro mata yatta mace kyakkyawan gaske faratas. Su Momi suna zaune, nurse ta fito da yarinya. An goge mata jikinta, an shirya ta a cikin kayan sanyi, an naɗo ta a cikin shower. Miƙa mom ta yi, mom za ta karɓi yarinya, David ya yi caraf ya karɓe yarinya. Nan ya ƙura wa kyakkyawan yarinyan ido. Ai kuwa ya ji a hankali son yarinya yana ratsa dukkan sassan jikinsa. Ita ma Fatlisha matsowa ta yi, tana kallon yarinya a hannun David. Kallon fuskan David ta yi cikin harshen Turanci ta ce, "Kana son ta?" "Eh," ya ɗaga mata kai. "Kar ka damu, Zan haifa ma yarinya mai kyau kamar wannan, kuma wacce tafi wannan kyau. Ita ma mom matsowa ta yi ta leƙa fuskan yarinya. Kawai sai ta ji tana son yarinya. Tuni sai ta ji son yarinyan ya shige ta. Sai ma ta ji ina ma a ce David da Fadlisha ne suka haifi wannan baby mai kyau. Mom na cikin wannan tunani, likita ya zo zai wuce. Da sauri David ya tare shi ya ce, "Doctor, ita fa mahaifiyar bebin, ya jikin nata?" "Da sauƙi, mun yi nasara mun ciro baby girl, amma ita maman bebin nan da kwana 2 za ta farka, saboda ƙwaƙwalwanta yana buƙatar hutu da kuma jikinta. Kuma dai muna saka ran idan za ta farko, za ta farko ne cikin hankalinta. Saboda haka za ku iya tafiya da bebin. Ita maman bebin kuma mutum ɗaya ma ya isa ya zauna a gurinta." Mom ta miƙa Fatlisha yarinyar ta ce, "Fatlisha, ku je gida. Amma kafin nan ku tsaya, doctor ya rubuta muku madara wanda za a ba bebin da kuma magunguna. Ni zan tsaya a nan." David ne ya ce, "A'a mom, ni zan tsaya a nan. Kawai ku je sai ku kula da bebin." Cikin mamaki mom ta ce, "Za ka iya zama a asibiti son? Ka san fa ba sabawa kai ba." "Eh mom, ku tafi gida kawai, zan iya, ni zan tsaya a wajen." Hakan kuwa aka yi, mom da Fatlisha suka wuce, suka tafi suka bar David a asibiti. To bayan su mom sun tafi ne, shine dokta ya fito, nan ya ga barista David yana zaune bai tafi ba. Ƙarasawa yayi kusa da David. "Barista, me kake a nan baka tafi ba?" "Eh, ina zaune ne saboda mara lafiya." "A'a barista, ka je gida ka huta. Akwai nurse wacce ta kula da ita. Idan ya so da safe sai ka dawo." "Shikenan dakta, na gode sosai." Washe gari kuwa da safe David suka dawo tare da mom da bebin a hannun Fatlisha. Domin tun jiya da suka tafi da yarinyar nan suke jin matuƙar ƙaunanta. Kuma har lokacin Falak bata farka ba. Sannan ko ganinta ba a bari su yi. Haka yau ma suka wuni a asibitin. Da yamma ta yi suka koma gida. David kuwa har dare yana nan, sannan ya shirin tafiya gida. Amma dakta ya ce masa kar ya tafi. Domin kuwa a yau ne za ta farka cikin dare, kuma suna so idan ta farka ta fara ganin wanda ta sani idan za ta gane shi. Don haka dakta ya ce masa ya tsaya. Shi ko David ya ce masa to shi kenan zai tsaya. Falak kuwa ba ta tashi farkawa ba sai can cikin dare. A hankali ta buɗe idanunta tana kallon ko ina a cikin ɗakin. David kuwa da yake zaune a gefen kujera yana kallon ta. Don haka cikin sauri ya tashi ya je ya kira likita. Likitan kuwa yana zuwa ya dubi David ya ce, "Me sunanta?" David kuwa ya ce masa, bai san sunanta ba domin shi ma taimakon ta yi. Kafin su gama magana suka ji Falak tana cewa, "Nan ina ne? Ina in na Falmata? Ina kuma cikin da yake jikina? Kun cire min cikin ne? Allah ya sa da gaske kun cire min, ba mafarki nake yi ba, domin shi nake so." Shi ko likitan allura ya sake mata saboda surutu da ya ji tana yi, inda ya ce wa David za ta farka zuwa asuba. Haka David ya koma falo wanda yake cikin asibitin ya kwana, inda likitocin suka yi ba ƙoƙarinsa saboda girmansa da muƙaminsa da kuma haɗuwarsa, amma ya tsaya yana jinya a asibiti. Gari na wayewa, Mom da Fatlisha suka zo asibiti. Daidai lokacin kuma Falak ta farka tana cewa, "Kar ku raba ni da shi, don Allah shi nake so." Ai kuwa dakta ya ce wa su momi su shigo. Dama shi David bai ga fuskanta ba, ko a jiya da ya kwana a gurinta. Don haka ya bi bayan su momi. Momi ta riƙe hannunta cikin harshen Turanci ta ce mata, "Sandauta, ya jikin naki?" Falak kuwa ji ta yi kamar ta san muryar. Don haka ta ɗago da kanta cikin kuka ta ce, "Waye ku? Ina kuka kawo ni? Ina innata da babana? Ina baba malam da baba Ruwano?" Shi ko David ganin fuskanta ne ya saka shi sankarewa a gurin. Cikin ruɗani ya ce, "Mom, ita ce, ita ce mom, ita ce." "Itan wace ce son? Ban gane ba." Mom ta faɗa. Fatlisha ta ce, "Ita ce wacce muka haɗu a airport. Ita ce wacce David ya makance a kanta." "Ita ce mom, ita ce, ban manta ba. Ita ce wannan Hausa girl ɗin wacce ta buge David a airport." Fatlisha ta faɗa, sannan ta ajiye jaririya a kusa da Falak, sannan ta fice a ɗakin. Ita kan mom tsayawa ta yi tana sakawa da kwancewa. Shi ko barista David takawa yi ya je kusa da gadon inda Falak take kwance. Tsayawa ya akan gadon ya kura mata idanu. Ita ma Falak da take kwance kallonsa take ba ko kiftawa. Jaririyar ce ta yi kuka, don haka suka dawo cikin hayyacinsu har da mom. Mom ta ce, "Son, oya, zo mu tafi." "Tafiya za mu yi mu batta mom? Ina za mu tafi?" "Gida mana son, ba ka taimake ta ba, ka kawo ta asibiti kuma ta haihu? Ai shi kenan mun gama namu taimakon." "A'a mom, ba zan iya tafiya na batta ba. Mom, kin sani fa ita nake so. Zuciyata ta wahala saboda ita. Ta ya zan batta tun da gashi yanzu na ganta?" "You are very stupid son. Na ce ka tashi mu tafi ko?" Ita ko Falak da ke kallon kukan jaririyan cikin kuka ta ce, "Don Allah ku tsaya in muku tambaya ɗaya. Ta ya kuka kawo ni nan? Don Allah wannan kuma ‘yar waye?" Cikin harshen Turanci, Falak ta yi musu tambayar.
Hauka kike yi akan titi son ya buge ki da mota. Muka ɗauko ki muka kawo ki asibiti. Aka yi miki CS a ranan, aka cire miki wannan jaririyar. Yau kwananta 2 a duniya. Saboda haka mun gama taimakon ki, sai ki san yadda za ki yi. Mom ta faɗa, tare da jan hannun David suka fice a cikin ɗakin asibitin. David ne yake cewa, "A'a mom, ki cika ni, ita ce fa mom, please ki bar na je gare ta, ina." Bai ƙarasa ba, Falak ta daina jin muryar David. Ita ko Falak cikin kuka ta ɗauki jaririyar tana tsala ihu ta ce, "Ya sai ka cuce ni, ka yaudari rayuwata, duk da bana son ka, amma sai da ka san yadda kai tarayya da ni, ka yi min ciki sannan ka bani saki. Gashi yanzu na haɗu da wanda nake so, amma ta ya zan tinkare shi bayan ga jaririya a hannuna? Dole na bar garin nan na koma wani garin. To amma wai nan ɗin wani gari ne? Ko a Lagos ɗin nake? Amma me ya kawo Lagos ne Falak?" Nan Falak ta tuna da maganar Momi inda take cewa, "Hauka, hauka ke akan titi har son ya buge ki." Oh ni Falak, wai me yake faruwa da ni ne? Hauka kuma? Ni Falak, ni ce mai hauka? Oh Allah, ka kawo min agaji. Ka yi haƙuri masoyina, dole na gudu na bar asibitin nan. Ba zan taɓa bari ka dawo ka same ni a nan ba. Domin kuwa yanzu babu komai a zuciyar Falak sai ƙiyayyar ɗan uwanta Saifu. Don haka cikin juriya Falak ta tashi. A hankali ta ɗauki jaririyan. A nan ta fara tunowa da maganan innanta inda take ce mata, "Falak, ki kula min da cikin jikinki, domin kuwa yanzu shine babban burina a duniya. Ɗan Saifu, domin na bashi soyayya wanda ban ba mahaifinsa ba." Wannan magana da Falak ta tuno, ya sa ta ɗauki jaririyan, ta goya ta da towel wanda aka naɗe ta da shi. Sannan a hankali ta biyo ta ƙofar ta fice a asibitin ba tare da an ankare da ita ba. Haka Falak ta yi ta tafiya tana kuka saboda baƙin ciki ya mata yawa a rayuwanta. Ga ciwon aiki wanda aka mata, ga jaririyan bayanta sai tsala ihu take yi. Tafiya kawai Falak take akan titi, amma bata san inda za ta je ba. Gashi kafanta da ƙyar take ɗagawa. Saboda ruɗewa har bata san ta hau kan titi ba. Wata jar mota ce ta taho a guje, saura kaɗan ta banke Falak, amma matuƙiyar motar ta kauce. Amma duk da haka motar ta gogi Falak. Ai kuwa Falak ta faɗi ƙasa a gurin saboda azaba. Da sauri wanda yake cikin motar yayi fakin ya fito. Wata mata ce ‘yar gayu ta fito a cikin motar. Kan Falak ta yi cikin harshen Hausa ta ce, "Baiwar Allah, ina za ki je? Daga ina kike? Maza ta shi min bayani sai in kai ki inda za ki je. Ki yi haƙuri baiwar Allah, kin ji?" Cikin kuka Falak ta ce, "Ni ba inda za ni, kawai ki bar ni don Allah." Kama hannun Falak matan ta yi, da kafaɗarta ta ɗago Falak. Ai kuwa Falak ta saka ihu saboda azaban da ta ji ciwon ta yana mata. Ga jaririyanta tana tsala ihu. Ita ko matan sai sannu take jerawa Falak. Da ƙyar dai ta samu ta ja Falak, ta sa Falak a mota, ta tada suka bar gurin. Fama kenan. Ko ina matar za ta kai Falak? To masu sauraro, ku dai biyo ni domin mu ji inda matar nan za ta kai Falak, sannan ita matar wace ce. Da wannan nake cewa duka-duka masu sauraro a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni Na hakan reshe, na gane na kuskure, na canza kala, na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi, kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.